Allah ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai akai. To kuma yadda ku sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu hanyoyi da za a yi amfani da su, musamman wanda suke fama da matsalolin fuska, matsalolin fata, matsalolin fuska, ƙuraje ne, tabo ne, moles ne, skin tag ne, da duk wani matsaloli. Akwai freckles, za ki ga wani fas a fuskar mace. To da kuma ke ce wansa vitiligo, fari, kin gane shi, fari a fuska. To shi ma duka ga yanda za a magance cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe ga shi a ƙasa da rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da wannan matsala ɗin, akwai abubuwan da ake amfani da su. Daga ciki akwai sauran ruwan alwala. Idan mutum ya alwala, ya gama alwala, misali lokacin sallah azahar ya yi, mutum ya yi alwala, to wannan sauran ruwan da ya rage na alwalar da yi, ya ɗauka ya wanke fuskar shi da shi, ya wanke fuskar shi da shi. To duka matsalolin fuska daga hadisai malamai suka kawo, kuma duk abin da aka ce hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ko kuma ya yi umarni da a yi shi, to Allah da dai mutum yana amfani da shi zai ga ya samu sauƙi cikin sauƙi, zai ga duk wannan matsalolin fuska ɗin ya samu sauƙi a su cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na.